Duba ku ga yadda ake fahimtar soyayya ta gaskiya. Da yayi ba annabi zai koma me tun da muka fara karatun nan ba a yi majalisin da bai haɗo shi da iyaye ba. To ta yaya reshe zai tsarkaka yayin da saiwa ta ƙazanta? Saiwa ta zama daga masai take jawo danshin da take ba wa ɗan icen da ta fitar, ai ba zai ba da ɗanɗano mai daɗi ba, ya ba da ƙazanta. Dole in dai za a yabi manzo Allah a yabi asali. In ka soke asalin annabi, manzo Allah ka soka. Sai ce habbaza habbaza ai ni'ima ko ni'imma iqdisu daɗin wannan sarka wadda ba komai cikin ta sai shugabanci, daga shugaba sai shugaba, daga annabi sai wali, daga babba sai babba. Wa fasarin sarƙar da cikinta babu komai sai alfahari. To mun kun ji irin rainan da aka yi mana. Haka ba za mu taɓa shiryawa da salafiya ba. Su wani magana iya annabi ce yan wuta, babar annabi mushrika, baban annabi kafiri, so ya ina suna wal iyadu billah. Yani bi hadha al-iqd nasabuhu sharif, yana nufin nasabar banza Allah. Da aka ce anta kai ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi a cikin wannan sarka kai ne al-yatimatu, dukkan su su'udadu ne, dukkan su fakharu ne, kai kuma al-yatimatul asma'u ne. Kai ne babban kwandagi da ba shi da tanka, shine al-yatimatul asma, babban kwandagen da ba shi da tanka. Me kwandagen da ba shi da tanka? In aka yi sarka ko ruburbu ko murjani ko wani irin abun wuya dai, ƙarshe akan zuwa tsakiya a samu wani babba da ya fi kowanne girma da kyau da ƙyalli da daraja da kuɗi, sai a sa shi kewaye shi, a sa shi tsakiya, sai ya sauka tsakiyar ƙirji, shi za a dinga gani. To shi ake cewa babban kwandage. Ya ce to dukkaninsu alfahari ne da ɗaukaka, murjana ne, amma ya Rasulallah kai ne kwandage. Al-yatimatul asma huna huwa hunastamarra fi wasfi silkil abawi lin nabi. Shehu Busiri nan ya ci gaba da mana bayanin wannan sarƙa ta nasabar manzon Allah bin naqawa wadda wal husni, tsatsarka ce, tsaftatacciya ce, nasaba ce kyakkyawa, ba ƙazanta cikinta, ba dauɗa cikinta, ba na banza ciki, balle maganan ma har wal iyadu billah kafirci ya zo, wal iyadu billah shirka ta zo, wal iyadu billah magana shiga wuta ta zo. Ku ce da duk marwacin da ya ce iyayen annabi yan wuta ne, in ji ni ƙarya yake yi. Kuma da na saba faɗa, wallahi da iyayen annabi za su shiga wuta, nan ne gidan ɗaukaka. Aljanna ta zama ba ta da amfani. Jaryan ma'amu kamatil ayat, wannan ba magana ta bace. Abin da ya zana ce a ce in ji ni dan na yadda da kaina ne kawai, wanda ya yadda da kansa ya zo mu zauna. Wasu ya yi lahadisin lati waziru hal aqlu salimu wal qalbul mustanir. Duk ayar Qur'ani abin da ta ce kenan. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Duk hadisi na ƙwarai na gaske ba na jabu ba, wanda ga sunan muna ta karanto su na jabun nan. Yanzu dai duk dan kafi ba buƙatar ba za ka ci shi da bagu ba da sunan isnadi ko? Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun kan mun wuce wannan wasannin, alhamdulillah. Allah ya tsaye da kafan mu akan diddige na hakika, ba wanda zai kawo mana wasa game da manzon Allah. Duk riwayar ta taba annabi ita ta rushe ba shi ba, kuma babu ruwanmu da riwayar da bata girmama manzon Allah ba. Ilman nafi an wani ne Nuhu Allah ka raye shi, ilman nafi rizqan wasu an barakatan mustamirra uran fi khidmatillahi tawila. Ina fata ana jin wannan ayoyi hadisai limuwakabati tilka riwayati al-batilati aqlan wa naqlan min tadnis hadha an-nasabi bi awsakh al-kufri wa shirki wa su'il aqiba. Ba buƙatar sai na yi zancen nan da ni kam na yi an yi na shayi ana da shi a majalisai, duk da ina ce mana inda kullun zan yi magana kan iya manzon Allah, kullun zan faɗi sabon abu kansu.
Ai ba su da gaba balle a ƙure su, sai dai ka iya nutsanka ka gaji, ka huta, ka ƙara gaba. Domin me? Allah ba zai fitar da wannan kayan ji daga gare su don ya haramta musu hasken a ci balbal. Ya ba su annabi sai wani abu aljanna. Ya ba su annabi, kai mahaukacin ina ne? Ya ba su annabi don ya musu rowar wani gida, saboda gidan akwai 'yan bishiyoyi da 'yan furanni da 'yan zaƙe-zaƙe da maiƙo-maiƙo da taɓaka lashe. Ya ba su annabi. Kai, Allah ka shirya, Allah ka shirya. Ababen tsarkakewa ne su a hankalce, ababen tsarkakewa ne su a shari'ance daga dukkan dauɗa, ballantana ƙazantar kafirci da shirka, ballantana wal iyazu billahi magana shiga wuta. Hadha al-mawdu' wa law lam akun adaltu fi bayani haqqihi min al-batil faqad yakfi li ma'rifati tahafut wa hadhihi al-ustura ma saqatu fihi min at-tanaqud alladhi la yaqwa ala daf'ihi anhum ahadun. Mu aje duk hujjojin da na baku baya, ku aje su. Su marwaitan hadisin da kansu wa kansu raddi, sun afka cikin kwazazzaban tufka da warwara, sun gina sun rusa, da kansu sun ƙaryata riwayar tasu. Da aka ga masu kafa hujja da cewa Imamu Muslim ne ya rawaito, zan ce kuma Imamu Muslim shi ya ƙaryata riwayar da kansa da kansa, shi ya ruwaito, shi kuma ya ƙaryata ta. Kan mu tafi da nisa, a ina ya ruwaito? Ya ruwaito musu wannan tatsuniya cikin Kitabul Imani. A wannan ɗannan wannan tatsuniya ta zo hadisi na 247, babi mai suna babun man mata alal kufri fa huwa fin nar, kuma akan yayin ma'aiki wanda da ya mutu kan kafirci dan wuta ne. Ya kawo haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salama an Sabitin an Anasin anna rajulan qal. Iyaka ta ƙare, isnadi ya cika. Wani mutum ya ce, wani mutum ya ce, aina abi, ina babana yake? Kala, sai annabi ce finnar, babanka yana wuta. Falamma qaffa, da ya tafi da awu, sai annabi kira shi, fa kala inna abi wa baka finnar. Sai ce da baban naka da babana duka suna wuta. Wal iyazu billah. Wallahi tallahi tatsuniyoyi ne aka zauna aka kitsa su dan a rusa manzon Allah. Waɗannan maƙiyan da ya artabu da su a fagen daga ya gajiyar da su suka shiga karhan, su suka ɗaura wannan ɗamara. Inda zai tabbata muku haka, ku duba yadda suka tsara aka wanke nasu iyayen, aka wanke tasu zuriyar, aka kai su aljanna. Na kaci Abu Sufyan zai daga radiyallahu anhu, su suka tsara wannan. Amma zuwa yau ce ne ba ni sahihiyar rana ta Abu Sufyan guda ɗaya a muƙabilin miyagun ranakun da ya ƙara rayuwarsa a ciki, ba mai baka ita guda ɗaya, amma littafai cike da falalarsa. Ashe a ranar abu ne su wasu ga wannan ‘ya'yan su Abu Sufyan ne. Littafan musulunci cike da sukan iyayen manzan Allah, cike da wanke iyayen magautan manzan Allah. Suwaye ko daga nan zaka gane suwaye suke barnan nan. Barnan nan a Sham aka shirya ta, shekarun nan 100 aka yi wannan ayyukan, aka wanke iyayen sarakunan Sham, aka ruguza iyayen manzan Allah, aka ɗaukaka zuriyarsu, aka ruguza zuriyar manzan Allah, har suka yi ƙasƙantar da aka dinga sa kan sakula ana daddatse kawunansu, ana tamaula da su, saboda yadda aka rusa su suka rusu, ya zama an rasa musu duk wata ƙima. Kuma abu ya tawo gangaro, abin takaici mu ɗin al'umma na muke dafa wannan barna a yau. Ga amsala nan ina barwa, kuma duk mai ganin abin da nake faɗan nan san rai ne, shaci faɗi ne, to ya bi zantuttukan nan ya ɗauke su. In ma malaman nan da ake ganin suna haushi, in sun yi shiru, ku ɗau maganganun ku je zaurukansu ku zauna da su. Ko da ke yanzu suturum suke da shi, suturum ne da su yanzu. Yanzu ba zauruka, zauruka sun mutu, sai sitting room.
To ku je da sitting room din. In ma kuna ganin shirin nan da suka wata kara ce, ba kara ba ce, dole ce, gaskiya ce, gumu ce ta gumu, gaskiya ce kanta. A shirya wannan cuta a yi annabi zagon ƙasa a karya shi, saboda me? Ba shiga musuluncin nan suka yi ba. Wanda ya shiga musulunci ba zai kashe ɗan na Fatima ba. Kana musulmi ka kashe ɗan da ‘yar annabi ta haifa, ya yanka mai ragon suna, ya raɗa masa suna, ya raine shi a ɗakinsa, ya yaye shi a hannayensa. Har ranar da manzo Allah alaihi salatu wassalamu yayi wafati, waɗannan jariran su ne a gefensa, mahaifinsu tallafa da shi. Alhassan da Husainu suka sa su tsakiya, a gabansu manzo Allah ya cika. A ce waɗannan a kashe su, wanda ya imani da annabi ba zai ba. To amma kan mu tafi da nisa, bar in tabbata muku zamiyar kafa ce. In ban haka, Muslim ya kamata ya fi kowa sanin tatsuniya ce wannan hadisin ƙarya ne. Annabi ya ce babana dan wuta ne. Abu na farko dai ka tambaye shi me karatun da annabi ke sanya biya wa duniya in ya ce babansa dan wuta ne. Magana gurin gunduma irin wannan ya waje bai zama akwai wani babbar larura, wata babbar larura da ta sa dole annabi ya faɗa. To ina cigiyar larura wace ce? Ko wani ilimi da annabi yake son ya ganar da duniya ya zama dole yi wani kaddar dan wuta ne, kaddar iyayensa yan wuta ne, wanda ya zubi billah. Amma faɗar ba cin mutuncinsu ba ne. Yanzu za mu yadda cewa annabinmu na cin mutuncin iyayensa yayin da ya koya mana girmama namu, shi kuma zama baya ganin girman nasa. Suna lahira da shekaru aru-aru ya nemi musu terere da cewa ‘yan wuta ne su. Ya zama wani irin wannan tunanin annabin mai ke ɗauke da shi. Mu mu yadda da wannan muna yaɗa, wallahi tur da mu muka yadda da wannan. Kuma mu daina sukan Denmark ko Faransa ko Germany ko wasu daga Tura sun yi katun sun zana manzala sun ci mutuncinsa. Wannan cin mutuncin gaba yake da wannan ta fuskoki da daga ciki mu ɗin nan musulmi muke faɗa ba kafirai ba. Na biyu muka yi isnadin ƙarya. Na uku muka ce shi ya faɗa. Na huɗu muka inganta. Na biyar muka rubuta a littattafai muna koya wa ‘ya'yanmu suna tashi da wannan abu a matsayin ilimi. Annabi ya ce da wani mutum da babanka da babana ‘yan wuta ne. Tambayi din mai faɗar wannan magana in ya isa kawo fa'ida ɗaya ƙarƙashin wannan magana. Kenan cin mutunci ne kawai, tunda ba wata fa'ida ƙarƙashi ko to me kimar faɗa cin mutunci, kuma mu ce annabinmu ne yayi wannan, wal iyazu billah. Ku aje wannan duka. Ga Muslim da kansa yana ƙaryata maganan nan. Zakar fi Thani annahu bana an istighfar al ummi likawda ma tat kaza fama an tatasaffaha kitab al fadaili tarahu yatanaqadu wa yarwi hunaka ma la yumkinu al jam'u bainahu wa bain ma taqaddama fi bab fi al bab al mutaqaddim fi babin bismi babun fadlu nasabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba tuka da warwara, ku tafi cikin kitabul fada'il a sahihu Muslim, ku buɗe kitabul fada'il, za ku ga cikin kitabul fada'il Muslim yayi babi mai suna babun falalar nasabar annabi sallallahu alaihi wasallam. Babun falalar nasabar annabi. Me a ƙarƙashin wannan babi? Wanda can an ce fa kafirai ne, kuma ga babi na falalar kafirai. Kafirai ne su a kitabul imani, falala ce da su a kitabul fada'ili, har babi ne da su na falala a kitabul fada'ili. Shin jama'a Allah bai kaddara ba ta sa ido ya rufe ba? In dai ya zama suna da falala to wancan ya rushe. In dai wancan ya tabbata wannan babu ba yadda za a yi babukan nan su tabbata. Kafirai ne kuma masu falala, ba yadda za ta tabbata. Ga yadda Musulmi ke faɗa kitabul fada'il, ya la tashiri la tashiri ayu fadlin yujadu fi nasabin yabda'u bi abawai da mushrikaini. Wace falala za a samu? Ni nake faɗa wannan kafin in kawo abin da ya ce.
Nake cewa abin mamaki, wace falala za a iya samu cikin nasabar da ta fara da kafirai? Wace falala ce ciki? Duk wanda zai ɗaukaka a nasabar bai kai ya iyaye ba, ta banza ce iyaye suka zama na banza. Kai mutum akan masa afuwar abin da ya zama na tawaya a cikin nasabarsa cikin kakanni, in iyayensa suka wanke wannan abun da nagarta. Ko ba ka ba ne? In duk kakanninka annabawa ne, iyayen da suka haife ka suka zama 'yan iska, ba ka iya daga kai. Saboda me? Wannan sunan su ne iyaye, wancan sunan su ne kakanni. Idan Allah ya yi aikin zaɓewa annabi nasaba tun daga Annabi Adamu, yadda Muslim zai kawo mana yanzu, kai ba nasabar annabi ba, ƙabilar cewa sai da aka duba ƙabilar, sannan shashin da aka fitar aka duba, sannan aka zo gidan Hashimu, sannan aka zaɓo annabi. Hashimu ya zama khiyarun min khiyar min khiyar da shaidarsa. To kenan wani irin aikin baban giwa Ubangiji yayi, sai da ya gama wannan zaɓe-zaɓe shekara dubu kaza, sai da aka zo kan iyayen da za su yi haihuwa, sai aka zaɓo ‘yan wuta mushrikai kafirai mutanen banza. Ga yadda yake cewa haddasa Muhammad ibn Mihran الرازي ومحمد بن عبد الرحمن بن سامي جميعا عن الوليد قال ابن مهران حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي عن أبي عمار شداد أنه سمع واصلة بن الأسقع يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. واصلة ابن الأسقع يتي ناجم الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول هنا تشوى إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل واصطفى قريشا من كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم. Yana Muslim. In an koma babin da na ambata aga ya kawo manzo Allah yana cewa Allah da ya tashi a cikin Kinana ya zaɓo ‘'ya'yan Ismail. Suwa Kinana? Nam? Kinana zuriya annabi Yaqubu baki ɗaya, ‘'ya'yan Ismaila da ‘'ya'yan Ishaqa. Ya zaɓo bani Ismaila, daga cikin banu Ismail ya kuma zaɓar Ƙuraishu daga Kinana, ya zaɓi Ƙuraishu, daga cikin Ƙuraishawa ya kuma tankaɗewa rairaye zaɓo Banu Hashim, daga Banu Hashim ya zaɓo ni, da haka ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu. Yana Muslim wannan. Fa nasabun nabiya saba hadhihi riwaya kenan mun kalli wannan riwaya abin da take ce mana nasabar manzon Allah ka nasdifa'in ko ka nasdifa'an minisdifa'in minisdifa'in, zaɓaɓɓiyar nasaba ce daga zaɓi daga zaɓi daga zaɓi. Aka dubi nasabar da duk duniya ba mai tsaftar ta aka fidda annabi ciki. Wa hasabar riwayar mutaqaddima an mun kalli riwayar da ta wuce kuma ba ma nasabar annabi ba, a'a iyayen kansa ga su kazaman iyaye ne mushrikai kafirai. To me amfanin wannan zaɓe zaɓen kenan? Me amfanin sa? Kun ga basira ta tafi. Fa ya lillahi alajabu walau ta'ammala Muslim, da Muslim ya kula laka fa fi idraki butlani zakal kalam al-khabisi wastihalati sudurihi mirnan nabi sallallahu alaihi wasallama. Ai ba ya ce ya gaya masa hadisin ba Ibnu Abi Shayba ba ne, malamin sa Abubakar ibn Abi Shayba. To Abubakar bin Abi Shayba astaghfirullah burma shi yayi. Ta to ai gashi shi ya nasa littafin da ya ruwaici wancan kuma ya ruwaito abin da yake tabbata ƙarya ne wancan din, da sai ya ruwaito shi ma wannan riwaya tana nan cikin Musannaf na 11 shafi 430, ko ku duba cikin Musnadun Ahmad dan Hanbali hadisi na 1888, ku koma ku duba na 17517, ko Tirmidhi 3607, ko ku duba cikin Ma'arifa wa Tarihi na Yaqubu dan Sufyan juz'i na 1 shafi na 490. Kai mutuwa ta shiga kasuwa da yawa da duba da a gani. A ƙarshen zancen dai ga abin da Imamu Ahli Sunna yake cewa Ahmad dan Hanbali, haddathana Abu Nu'aym, haddathana Sufyan an Yazid ibn Abi Ziyad an Abdullah bin Haris bin Nawfal an al-Muttalib ibn Abi Wada'a qala, Muttalib ya ce, qala al-Abbas, Abbas dan Abdul Muttalib babban Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam nasun min al-ansar, wasu mutane mutanen Madina sun zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qalu, suka ce, ya Rasulullah, inna nasma'u min qaumika. Hadisi ne fa sahihi fa, amma suka ajiye shi, suka ɗau wancan, suka ruwaito, suka yi masa babi. Suka ce, ya Rasulullah, muna jin maganganu iri-iri a kanka daga mutanen, daga kabilarka, suna nufin Quraishu, kafiran Quraishu. Hatta ya kula qa'ilu minhum, kai a cikin su fa ya Rasulullah akwai wanda muka ji suna cewa inna ma masalu Muhammadin masalu nakhlatin nabatat fi kiba. Misalin Muhammadu dai kamar a bishiyar dabino ce da ta fito a juji. A juji. Me suke nufi nan? Shi annabi sun yadda mutum ne, suna sukan wa asalinsa, juji ne asalinsa. To kun ji abin da aka ce wa annabi, aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna faɗa. To me ya biyo baya? Fasa idal minbara. Manzo Allah sai tashi yawo minbari. Magana ta girma. Yana san me ya kallajar da ita risala zuwa ga duniya gaba ɗaya, sako ya ji ko ina. Saboda wannan yunkurin da ya fuskanta tun a lokacinsa, ana wannan kutungwila ta ɓata masa nasaba. Sai ya hau mimbari. Me yasa ya hau mimbari? Don kowa ya ji shi, kowa ya gan shi. Shine hikimar hawansa mimbari. Yau annabi ya hau mimbari ba don komai ba, don yayi bayanin shin gaskiya ne daga juji ya fita. Juji aka ce, ba daga kafirai ba, daga juji. Amma san kafirci gaba yake da juji, shirka gaba yake da juji. To jujin aka ce, ba kafirci ba, ba shirka ba. Sai ya hau mimbari. Faƙala ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, man ana, waye ni? Ƙalu, suka ce, anta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ne jakadan Allah, sai dan Allah su tabbata gare ka. Ƙala Husainu mai ruwa ya ce, fa ma sami'nahu qad yantami qablaha. Fa qala, sai ce, ya ce ba mu taɓa jin annabi ya ce man ana suka ce rasulullah. Duk sanda ya ce man ana suka ce rasulullah, magana ta kad. A ranar da ya ce man ana suka ce rasulullah, sai ce ana Muhammadu, Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ba wannan nake son yau ku faɗa ba. Waye ni suka ce rasulullah? Ce to haka ne, amma yau so nake ku ce kai ne Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib, dan a kansu zan yi magana yau. Bayan ya ja hankali sai ce ala, kowa ya jawo ya kawo hankalinsa kusa da shi. Inna Allah khalaqa khalqahu, Allah ya halicci halitta ta sa, faj'alani min khairi khalqihi, ya sanya ni cikin fiyayyun da babu irinsu a halitta. Summa farraqahum firqatayn, yarba halitta gida biyu. Faj'alani min khairi firqatayn, sai ya ɗauki wadda take mafi alkhairi sai ya sanya ni cikin ta. Summa ja'alahum qaba'ila, wannan mafi alkhairin da nake ciki yayi ta kabila kabila. Faj'alani min khairihim qabilatan, ya dubi kabilar da duk tafi sauran kabilun alkhairi sai ya sa ni cikin ta. Thumma ja'alahum buyutan, sannan kansa kabilun nan gida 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 gida. Faj'alani min khairihim baitan, ya dubi gidan da babu gidan da ya kai shi alkhairi ya sa ni cikin sa. Akwai alkhairi cikin gidan kafirci? Akwai alkhairi cikin gidan shirka? To ga annabi na cewa ma babu gida mai alkhairi irin gidan da aka haife shi ciki. Ba wai gida ba ne mai alkhairi, a'a, mafi alkhairi ne daga dukkan gidajen duniya. Fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan. In ana magana mutum da mutum, yadda na fiku haka asalina ya fi asalinku.
Shine za ku ji na cewa iyayen annabi sun fi iyayen kowa. Shi ya faɗa. Gidansa ya fi gidan kowa, ƙabilarsa ta fi ƙabilar kowa, danginsa muminan sun fi dangin kowa. Haka manzo Allah ya ce. A wani lafazin ce ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Iya nan aka tsaya ba su rushe waccan magana ba. Man qarna baina hadha an-nasab ashab az-zasab allazi sabaqa dhikruhu allazi rawahu an an-nabi Muslim. Ku auna wancan zagi da Muslim ya ce annabi ya iyayensa ya ce ‘yan wuta ne. Ga yau ba ‘yan wuta aka ce musu ba, kaskanta su aka yi. Ya hau mimbari ya yi wannan zazzafar huɗu ba. Yanzu wanda ya wannan kuke ganin zai zo kuma ya ce da waɗannan ‘yan wuta? Wai na hankalinsu suke? Wannan shi ya haifar da abin da ake cewa tanakudi altafan hadisi yayi yawa. Saboda me? An wanke mutanen da suke ba wankakku ba ne, ƙazamai. An haɗa nagari da na banza a cikin littafai, sai kaga wannan hadisin mai kyau, wancan hadisin mara kyau, wancan hadisin mai tsafta, wancan mai ƙazanta. Kowanne tsuntsu kukan gidansa yake. Sanda aka tattara gayyar 'ya'yan banza, bugatu, zalabatu, du'atu ila nari, aka ce mutanen arziki ne, dole a rawaito tsiya daga gun mutsiyata. Aka cika littafai da ita. Shi ne kuka ga duniya ta rabu biyu tun lokacin. Waɗancan sun koma gefe suna yaƙan mazala, sun ƙirƙiri waɗannan tatsuniyoyi don su rusa shi. Waɗancan kuma masoyansa su Ammaru da ire-irensu wanda suka biyo baya har abu ya zo kanmu muka gaje su. Ake a biyu rabe ana dagan nan. Wasu ce kwata ta fi shi, ba za a ci Allah yi dansa ba, ba za a kama kafa da shi ba, da kai da shi duk ɗaya ne, an bulan ma ne shi, an zara takardar bai. Ruwayoyin da suke ciki ne irin wanda na gaba da su suka ban musu, suka zama magana isin da suka kai su wannan gu. Mu ma akwai ruwayoyi irin na su Ammar, irin na Imran dan Hussein, irin da sunan Huzaifa ibn Yaman, tsarkaka. Su kuma sun bar irin namu hadisan. Sai kullun ake rigima, wanda zai kushe annabi sai ce hadisi ne da shi. Mu kuma za mu ɗaukaka annabi mu ce mu ma hadisi ne da mu. To amma yanzu an zo gun da in Allah ya so yadda mun sa rariyar tankaɗe hadisan ƙarya daga na gaskiya. Kuma insha Allah ta'ala wannan aiki da aka ɗauko zai yi faɗin da ba kwa zato. Muna raja'in har ta a cikin waɗanda suka ɓata Allah shiri, waɗanda suke da rabota da rabon shiriya, Allah zai shirye su da wannan aiki faffaɗa. Allah kuma ya ba mu ikon yadda muka faro aikin mu dangane, Allah ya ba mu ikon kammala shi, kuma Allah ya ba mu ikon buga shi ya shiga cikin hannun al'umma. To ina.